Wane lokaci ne ake sa ran Allah yana karɓar addu'a daga cikin lokuta? Daga cikin lokuta waɗanda ake sa ran Allah ya karɓi addu'a idan mutum ya yi addu'a. To, abu na farko, mu san da cewa ita addu'a, kamar yadda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa addu'a'u huwal ibada. Ita addu'a ibada ce, ibada ce mai zaman kanta. Kuma shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah da kansa yake cewa ku roƙe ni, zan karɓa muku. Wannan faɗa ce da Allah madaukakin sarki yake faɗa da kansa. Kenan mu san da cewa lalle ita addu'a ibada ce. Daga cikin lokuta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fidda muna lokuta waɗanda ake so mai imani ko musulmi ya roƙi Allah, ana sa ran Allah zai karɓa masa. Lokacin da mutum ya shiga cikin kunci, lokacin da mutum ya shiga cikin damuwa, mutum yana cikin matsala, to idan mutum ya roƙi Allah a wannan wuri, Allah zai karɓa masa addu'arsa. Ashe sa Allah yake fada a cikin Suratul Namli: amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su. Wane ne wanda yake yayi damuwa? Al-muttar, malumai suke cewa daga minad darura, wanda matsaloli suka yi masa yawa, ko su ce man asabahu dar, wanda wata cuta ta shafa. To Allah yake cewa wake karɓa ma wanda yake cikin matsala ko cikin cuta ko wanda yake cikin damuwa, idza da'ahu, idan ya karɓi Allah, wa yakshifu su, Allah shi tahir da wannan matsala da damuwa. Allah kadai ne. Kuma Allah sai nuna mana hatta kafirai idan suka roki Allah lokacin da suke cikin damuwa da matsala, Allah yakan yayi musu. Allah ke cewa wa idza gashiyahum mawjun, idan suke tafiya cikin ruwa, cikin jirganyar ruwa, fil bahari, suna tahiya cikin jirganyar ruwa, Allah madaukakin sarki ya jarabce su da wannan igiyar ruwa, kazzulali, tana yin buruku, tana tashi kamar manya-manyan duwatsuna. Allah ce da'awullaha, sai su rinka roƙon Allah, Allah sai ya kuɓutar da su. To lokacin da mutum shiga cikin kunci, abin da ake so shine ya maida al'amarinsa ga Allah, ya roƙi Allah, Allah zai fidda masa wannan damuwar. Abu na biyu, hadisi ya tabbata, hadisin Abu Huraira, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa yanzilu rabbuna kulla lailatin hina yabqa thuluthul laylil akhir. Wanda hadisi ne wanda Imam Bukhari ya fitar da shi, haka yana nan cikin Tamamul Minna. Hadisi ne wanda yake mutawatir. Idan aka ce hadisi mutawatir, shine wanda aka samu sama da sahabi 10 waɗanda suka fitar da wannan hadisi. Shahararren hadisi ne. Annabi yake cewa Allah yakan sabko nan sama wanda muke gani, sama ta duniya. Annabi cewa kulla laila, kowace rana, kowane dare, Allah yakan sabko sama ta duniya. Annabi yake cewa hina yabqa thuluthul laylil akhir, lokacin da ɗai cikin uku na dare yayi saura, gab da asuba, ɗai cikin uku na dare yayi saura ayi asuba, alfijir keto. To Annabi ke cewa Allah yakan sabkowa daidai wannan lokaci. Me Allah yake cewa? Man yas'aluni fa utiya, wake roƙona, ko man yad'uni fa astajibu la, wake kira na in karɓa mu kiransa. Kenan lokacin da ka samu matsala, lokacin da kake cikin damuwa, waɗannan lokutan ka ribace su. Ƙarshe, ɗai cikin uku na ƙarshe na dare, ka tashi, Allah maɗaukakin sarki da kansa yake kira man yad'uni fa astajibu la, wake nema na, wake kira na in karɓa masa. Man yas'aluni, wake roƙona, fa utiya, in ba su abin da yake so. Kaga wannan hadisi ne ingantacce. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da mutum yake cikin sujada, shi ma an samu hadisi na Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma. Hadisin Abdullahi dan Abbas, wanda shi ma wannan hadisi yana nan cikin Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi, hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa amma ruku'u fa'azzimu fihi rabb, a cikin ruku'un ku ku rinka girmama Allah, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Sai ke cewa amma sujud fajtahidu fihi fi du'a, amma a cikin sujada ku himmatu, ku ba da himma wajen roƙon Allah cikin addu'o'inku.
Annabi ke cewa fa qaminun an yustajaba lakum, ku samu yaqini tabbat Allah zai karɓa muku. Lokacin da kai sujada cikin sallah, to lokacin nan duk wata buƙata da ke gare ka wurin Allah madaukakin sarki, ka bijiro da wannan buƙata. Annabi ke cewa babu lokacin da bawa ya yi kusanta ga Allah kamar lokacin da yake cikin sujada. Kenan lokacin da kake sujada, ko da Hausa ne, in ka iya da Larabci ka yi da Larabci, in baka iya da Larabci ba, duk harshen da ka iya ka yi addu'a, Allah zai karɓa maka a wannan lokacin. Ko da Buzanci, ko da Hillanci, ko da Zarmanci, ko da wani harshe ne, Allah yana jin kowane harshe. Ba a tilasta ba cewa sai ka da Larabci, shi aka fi so da Larabcin, amma in baka iyawa ka yi da duk yaran da kake da cikin sujada. To za ka iska galibi al'umma sai muna kuskure, lokacin da ya kamata mu yi addu'a sai ka iska sai an sallame sallah sai mutum ya ɗaga hannayensa ya ta addu'a. Wannan babban kuskure ne. In an sallame sallah, abin da ake so mutum ya zikiri, kamar yadda Allah yake cewa fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha, idan kun ka sallame sallah to ku ambaci Allah. Duk da wannan aya ta zo akan salatul khawf, sallah ta yaƙi, amma shamila ce, aya ce wadda ta game gaba ɗaya. In kun ka ƙara sallah, ambaton Allah, tasbihi, zikiri za ku ta yi. Amma in kana da wata buƙata wurin Allah, lokacin da ka yi sujada, lokacin da ka yi sujada ka kai goshinka ƙasa, duk wata buƙata da ke gare ka ka roki Allah. Annabi ke cewa wannan wuri ana karɓa addu'a. Daga cikin su Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa lokacin da mutum yake da azumi, lokacin da zai sha ruwa, ana karɓar addu'a. Lokacin da mahaifa suka yi ma 'ya'yansu addu'a, ana sa ran Allah ya karɓa masa. Haka lokacin da aka zalunce ka, kana iya kai addu'a, Allah zai karɓa maka. Haka lokacin da mutum yake cikin balaguro. Lokutan karɓar addu'a suna da yawa, kamar yadda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan su. Wannan mun zabo da kaɗan daga cikin su, musamman tsakiyar dare, kamar da muka ce can sulusi na ɗaya na ƙarshe na cikin dare, wannan lokaci Allah yakan karɓa addu'a, musamman mutum ya tashi ya kai kukansa, ya yi kuka, ya makalkale ma Ubangiji, ya yi nadama, ya kushe idanuwansa da kuka gaban Allah. Ka nace ma Allah madaukakin sarki, Allah na son nacewa. In ka yi haka to tabbata Allah zai biya ma bukatocinka inda baka tsammani. Na gaba yake cewa matar shi ce ta aihu, matar shi ta aihu, ana kwana 2 za a suna, aka sace mishi rago, ragon biki. Ya ce shi kuma bai da halin sayan wani. Menene mahita? Mahita kamar da al'amari ga Allah, kamar da al'amari ga Allah shine mahita. Ko in ka san wani daga cikin waɗanda kake mu'amala da su wanda zai ramta ma kuɗi ka je ka saya, sai ka maimaita, sai ka sayi. Abin da ake kira wannan aƙiƙa da ake yanke dabba ba wajibi ne ba, ba dole ba ne ba. In mutum bai da hali, ba a tilasta ma cewa in ka aihu ba dole sai ka yanke rago baka da hali. Ana iya a hida sati hikewayo mutum bai samu hali ba, sai ya gudda sunan, ya gudda yankan, sai wani sati mai zuwa. In shi ma sati mai zuwa ya zo bai samu ba, sai shi ƙara guddawa sai wani sati. In wani sati na uku ya zo bai samu ba, ya haɗi, shi kenan ka ci gaba da sha'aninka. Abin kuma ne in ji wani ko? To wannan ba tsari ba ne na musulunci. Musulunci bai shar'anta ma ba, ba a ce ka tai ka yi bara ba. Za ka samu akwai mutumin da zai zo ya yi bara, ya zo cikin masallaci ya ce matar shi ta haihu bai da ragon yankewa. To waye ce ma dole sai ka yanke ragon? Waye ce ma dole sai an yanke rago? Ba wajibi ba ne ba yanke ma rago, ba wajibi ba ne ba. In kana da hali ka yi, in baka da hali sati ya zo ka ƙara jinkirtawa har wani sati mai zuwa. In baka da wani sati ya zo baka samu ba, ya faɗi, ba dole ba sai ka yanke. To amma yanzu abin doka abin nan wajibi ne yankan nan, mutum zai zo ya yi bara ko ya je ya tattar da hankali, musamman ɓangaren mata. Na taɓa samun wani rikici da ɗan uwa ne daga cikin ɗalibai na da ke karatu, matar shi ta yi yaji, sai ya zo yake faɗa mini. To muna ma'amala da babanta, sai na je wajen baban nata ina abin da sai ce ba matsala, shi bai abin ga ita ce ta ki dawowa. Yake cewa to tunda tana ganin kimata in je, uban ya bani dama ya ce in je wajenta a yi sulhu.
In ka ji abin da ya gama su, za ka yi mamaki. Abu ne wanda bai taka kara ya karya ba. Suna ne za a yi. Bawan Allah nan ya je sayan dabbar da za a yanke, kwana 2 a yanke dabba, kwana 2 a yi suna. Ya je sayan dabbar da za a yanka, ko da ya je raguna sun yi kuɗi, sun yi tsada. Shi kuma ina ji ko jika 45 ne ta yi da su, babu. Duk wanda ya taba na jika 45 ƙarami ne. Yanzu sai ya samu wata tumkiya, ya samu tumkiya mai mai katanya ta jika 45 ya siyo. Yanzu matan nan tana gani an zo an ɗar mai tumkiya, ta hito za ta shiga bayan ɗaki, ta ga tumkiya, ta ce ita Allah baran ba a yanke mai ɗanta tumkiya. An kai ta hitina, ta ce ita wallahi ba a yanke ma ɗanta tumkiya, sai dole rago. Shi kuma bai da hali. To shi ne da yake nake cewa inda ka faɗa mini hakan, da tumke sai ka kai ta wani gida, sai radda za a suna ka zo kawai ka yanke abinka. Inda an ga sassara nama aka kai musu, ai ba ta gane cewa tumkiya ce ko abin nan, kuma abinka yayi. To akan wannan abin ta yi yaji, wai saboda suna cikin gidan haya, matan da suke tare da su za su yi mata gori, za su yi maɗanta gori. Kai da a ce ke da mijinki tumkiya ce yanke ma. To kaga wannan kuma shirme ne daban. To yankan nan ba wajibi ba ne ba, in mutum na da hali shi, in mutum bai da hali sai shi jinkirta har sati mai zuwa. Sunna ce mai ƙarfi, sunna ce mai ƙarfi wadda ake so mutum ya yi ta in yana da hali. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kun samu ɗa namiji, in kana da hali ka sayo rago guda biyu ka yanka masa. To kaga sunna ce mai ƙarfi, ba a tilasta ma mutum ba cewa dole sai ya ciyo, sai ya ɗauko bashi. In kana da hali za ka iya biyan bashin nan, ka ɗauko bashi kai, wannan ba matsala ba ce ba. Amma baka da hali ka tilasta kanka ko ka je ka yi tabara, wannan duka ya saba ma shari'a musulunci. Tambaya ta ƙarshe a taƙaice yake cewa shi ɗalibi ne da ya yi karatu ya ƙare kuma bai samu aiki ba. Har yanzu yana nan zaman abin nan ne yake yi, zamna ne yake, bai samu aikin da zai yi ba. To shi wannan kuma matsaloli ne su ma daban, waɗanda musamman abin da ya kamata matasa su sani cewa masu karatu, duk lokacin da mutum ke karatu ya sa ga ransa cewa yana karatu ne don ya kore ma kansa jahilci. Shi karatu amfani gare sa, ko na addini ne ko ba na addini ba, karatu yana da amfani. Allah yake cewa hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, shin wanda yake da sani da wanda bai sani ba suna zama ɗai? Ko da ba ɓangaren addini ba ne ba, wanda ya karatu da wanda bai ba za su zama ɗai ba. To mu galibinmu muna karatu ne ko na gwamnati dan mutum ya samu aiki, ya samu kuɗi ƙarƙashin wannan karatu, shi muke sawa ga kanmu. Shi kuma yanzu an ci gaba, ƙasashe da yawa yanzu suna karatu ne, mutum na karatu ne saboda ya kore ma kansa jahilci. Ilimi ko shekara nawa ka yi yana da amfani cikin rayuwarka. To mu kuma galibi sai mu koyi, mu yi ta karatu, mu yi ta karatu, ba ma koyon sana'a. Kuma yanzu an kai lokacin da gwamnati ba ta da tattalin arziki ba.